Duniya makaranta. Idan ka mutu, an rufe labarinka kenan, amma abubuwa uku suna rayuwa a bayanka ko da ka mutu: ilimi, haihuwa, aikin alkhairin da ka shuka. Abokai iri uku ne a rayuwa: mai son ka da don abinka, da kuma mai son ka don kanka, da kuma mai son ka don shi kanshi. Irin waɗannan mutane suna tare da kai ne idan ka samu. Idan ka rasa, sama ko ƙasa za ka neme shi ka rasa shi. Idan ka yi fushi, ka kama bakinka ɗan uwa, domin ba kai za ka yi magana ba a duk lokacin da ka yi fushi, shaiɗan ne. Kada ka bari aikin yau ka ce sai gobe za ka yi shi, saboda gobe ma rana ce. Kada ka zolayi masu aikata zunubi, dukkanmu muna cikin suturar Allah ne. Amma ka yi musu nasiha da lafazi mai daɗi kuma lafazi kyakkyawa. Duk masu laifi ba su kai Fir'auna ba, kuma duk masu wa'azi ba za su kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. Allah ya ce da shi, ka gaya ma Fir'auna magana mai taushi, wataƙila zai karɓi wa'azi ko kuma ya ji tsoron Allah. Alhuda-huda tsuntsu ne da yake kawo rahoto, yake isar da saƙo. Yana nuna mana kishin addininsa. Kada ka bari tsuntsu ya fi ka son Allah da kishin addininsa. Duniya makaranta.